Lokacin an samu rikici ya faro daga ina anti-corruption, ya shahi dukkan shari'a commissions, cewa ba za mu iya ɗora hannunmu ga judiciary ba. Mu ko muka ce sai mun ɗora hannunmu gare ta tunda an shayi. To ga lokacin aka zo suka ce kan mu koma kama ko sa baki ga ma'aikacin kotu in ya laihi. Aka samu wani case, tun daga mai unguwa har zuwa uban ƙasa, har zuwa kotu, har zuwa rijistara da ɗan sanda, duk sun yi laihi, sai wanda ba a rasa ba. Aka zo duk muka yi hukunci kansu, sai ɗan sanda ya zo, sai da ya zo ya kuma sai rijistara ya ce mishi da alƙalin shi, ai an ce kar su koma attending ɗin shari'a commissions ko guda. Muka rubuta ma su ma'aikatar shari'a, shekara kusan guda muna jidali rubuce da su. Ƙarshe dai na iska shugaban, na ce mishi to ma'aikatar shari'a CJ ta ce constitution shi a supreme, da haka nan duk shari'a commission ba kan doka suke ba. Kuma gaskiya ga lokacin idan aka yi hukunci nan kotu mai aka kai shi nan Sokoto ma za a walwale shi ne, balle Kaduna. To da za a yi Abuja yana matse kawai sai ɗauko waya, ni ban san ko da yake ba, ashe da kwamishinan shari'a yake. Ce ran Litinin ka zo ka kira Bakuri. Sai a ce malam tafiyarka, ku zo ƙarfe 10. Ko da muka zo, an zo da kwamishinan shari'a da CJ. Abdulaziz ya bugi tebur ya ce ya rantse da Allah Ƙur'ani shi ya supreme, duk wanda ya ce ya karya Ƙur'ani wallahi ba su yadda, kuma inda constitution shi suka su karya shi in sun samu dama. Sai kwamishinan shari'a Gajabe ce mata da ke da magana ga abatta, gwamna ya hushi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على من تلقى القرآن من لدن الحكيم العليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma mai ba gwamnan jihar shawara a hukumar kula da ƙungiyoyin addinin Musulunci da walwalan makarantu allo ta jihar Zamfara, Baradan Jangebe, kuma sakataren zartarwar wannan hukumar, Malam Sani Abdullahi, kwamishinoni a hukumar bincike da bunƙasa shari'ar Musulunci ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin madubin shari'a, Malam Bello Abubakar Maradun, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma mai ba gwamnan jihar shawara, wannan kwamiti ne kake karɓa daga hukumar bincike da bunƙasa shari'ar Musulunci ta jihar Zamfara. An shirya za a gabatar da wani littafi mai suna Madubin Shari'a, wanda aka zaƙulo malamai fitattu waɗanda suka bayar da gudunmuwa ga tabbatuwar tsarin shari'ar Musulunci a jihar Zamfara tun daga 1999 zuwa yau. Da sanyin safiyar yau mun haɗu da Dr. Aliyu Sani Jangebe, ya gabatar da tarihi akan hanyoyin da aka bi aka tabbatar da tsarin shari'ar Musulunci a lokacin gwamnatin Gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura. Haka kuma mun haɗu da Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma, shi ma ya yi jawabi akan nasarorin da aka samu daga lokacin da aka tabbatar da tsarin shari'ar Musulunci zuwa yau. Kamin mu ci gaba, muna tare da shugaban wannan kwamitin, Malam Bello Abubakar Maradun, wanda kuma permanent commissioner ne a Shari'a Research and Development Commission, wanda yake kula da kwamitin Planning and Research, Planning and Statistics. Akwai Dr. Abdullahi Ahmad Kanoma, wanda shine yake kula da Research Committee. Akwai Malam Abdullahi Mai Nasara Maradun, wanda shine yake kula da Shari'a Committee. Akwai Dr. Rabi Atiku Balarabe Zawiya Gusau, da shine yake kula da Seminar and Workshop Committee. Akwai Honorable Abdulsalam Abubakar Jibril, wanda ke kula da publication. Sannan akwai sakataren wannan kwamitin, Malam Aliyu Rufai, wanda kuma shine sakataren hukumar ta Shari'a Research and Development Commission. A nan A wannan hukumar muna tare da Baraden Jangebe, wanda shine executive secretary na wannan hukumar. Kuma kamar yadda muka sani, sunan malam shine Dr. Atiku Shehu Balarabe Zawiya Gusau. Akaramakallahu, kamar yadda na faɗa, mun haɗu da wasu malamai guda biyu. Ɗaya ya yi magana akan tarihin na yadda aka bi aka tsara shari'a musulunci kuma aka aiwatar da ita a jihar Zamfara. Dr. ko kuma Sheikh Ahmad Ibn Umar Kanoma ya yi bayani akan nasarorin da aka samu. Dokta, kun yi gwagwarmayan nan ne kacokan a fannona daban-daban. Ka kuma yi fice akan aiki da ƙungiyoyin addinin musulunci tun suna join har directorate har commission, kuma har yanzu ana akan yi. Wannan ne ya sa wannan kwamiti ya zaɓi ya ba ku maudu'i ku yi magana akan ayyukan da aka yi da ƙungiyoyin addinin musulunci, nasarori da ƙalubalen da aka samu ta hanyoyin wa'annan. Sai dai kuma ɗan lokacin da muke da shi bai da yawa. Za mu so a taƙaita bai wuce minti 30 ba a gabatar da wannan jawabin insha Allah. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba zan nemi malam ya fara insha Allah.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Shugabanni masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna gabatar da maraba da zuwanku da kuma farin ciki na haɗuwa da ku a wannan munasaba ta tarihi na kafuwar shari'a musulunci a wannan jiha ta mai albarka. Kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa har aka yi mana kyakkyawan zato aka nemi mu sa bakinmu cikin wannan aiki mai tarin albarka kuma na tarihi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma mu da mai godiya na kyakkyawan zato da kuka muna. Allah Ubangiji ya sa mu yi abin da kuke zato har fiye da shi na alkhairi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta dai shari'a a Zamfara, alhamdulillah, fuskokin da na gani duk da su aka fara ta, wanda yake suna magidanta, jagorori da kuma wanda yake lokacin suna ƙanana, yanzu har sun zama manya, alhamdulillah. Da haka babu wanda take baƙuwa gare shi gabaki ɗaya. Alhamdulillah, ba za a yi tarihin kafuwar shari'a ba ko ɓangaren Hisba na ƙungiyoyin addini na agaji sai an yi magana Professor Almiskin, Tijjani Almiskin, Allah Ubangiji ya ƙara mishi rahama. Lokacin da mai girma Yarima Ahmad Sani ya so ya jaddada shari'a musulunci a hukumance, to ya yi ta ƙoƙari kamar yadda yake ka ɗan yi isharar cewa kun samu bayani. Ya tuntuɓi dukkan inda ake tsammanin a samu wata gudunmuwa, har aka yi kundin nan, aka yi duk abin da za a yi. To da za a fara aiwatarwa sai ya kira samina, malamai masana su zo su tattauna akan hanyoyin da za a bi a yi nasara wurin kafa shari'a musulunci da kuma matsalolin da yana yiwa a gamu da su, in sun zo meye maganin su. A cikin wannan aka ba Professor Tijjani Almiskin dama ya rubuta paper akan hanyoyin da za a tabbatar da aiwatar da shari'a da kuma matsaloli da maganin su in sun taso. Shine paper shi. To ciki ya kawo abubuwa da yanda yake za su iya kawo cikas ga cin nasara. Daga ciki abin da ya jawo hankalin mutane duka cewa idan ka kafa doka, to in ba mai aiwatar da ita da tsare ta, to ka yi kawai abun rubuce a takarda, amma ba dole ba ne ya zartu, bai ma dai tabbata. Ita doka muddin ba mai kulawa da ita, da aiwatar da ita, da hukunta wanda ya saba, to kawai zance ne. Da haka ya ce za a kawo dokokin shari'a musulunci a tabbatar da su, kotu na musu ko na shari'a musulunci, komi da komi, amma wa zai muna kula da cewa Aiwatar da shari'an nan, wa zai jawo wanda ya ƙi ya saba a hukunta shi? In ba hukunta ba, wane zai tsaye a ga an yi maganin wanda ya karatse ga shari'a musulunci ko wane? Ya ce dibe ta shari'a musulunci ta fara tun daga shi kan shi mai girma gwamnati da ya kawo ta, ana tabbatar da ita, shi ba zamo ɗaya daga cikin duk wanda yake za ta aiki a kan shi, bala bar ma sai ya zama shi a zakarin gwajin dahi. To wa zai hukunta gwamna a cikin jiha ta? Sannan kuma ɗaiɗaiku kamo su, ya ce dokar nan ba ta Najeriya ba ce, saboda ba Biyafara muka yi, mun yanke daga Najeriya. To ya ce ga tsarin mulki, constitution shine supreme ga kowace doka da za a yi ga jiha. Duk abin da ya ci karo da constitution, to ba a aiki da shi. To dokokin shari'a ta Allah ba magana constitution ma suka ba baki ɗaya, dan la hukuma illa lillah, ba mai tabbatar da hukunci sai Allah, shi ɗaya zai ce kaza ne kaza ne, kaza ba kaza ba ne. Ya ce da haka 'yan sanda ba za su yi maka gadi na shari'a musulunci ba, haka SS, haka sojoji, haka kowa cikin na federal government, na federal government ba ta shari'a musulunci ba ce, hasali ma ta ce ba ruwanta da addini. Ya ce to nan matsala take, ko an tabbatar da shari'a, to sai an yi masu gadinta da tabbatar da an aiwatar da ita, an hukunta wanda ya saba, ko da gwamnan jiha ne. Ya kawo wannan, ya kawo ciwo, ya kawo bai kawo magani ba, ille dai ya ba abu buɗe. To cikin masu taliki, Malam Aminu Aliyu Modibbon Gusau, Allah saka mai da alkhairi, ya tattauna kan wannan matsala. Ya ce shi yana ganin yana yiwuwa a samu magani, amma wuya gare ko ya ce kuma bai yiwuwa. Shine ƙungiyoyin agaji na addinin musulunci suna da yawa, kuma ko waɗanne jama'a daga cikin jama'un addinin musulunci suna da tasu ƙungiya ta agaji, kuma dukansu sun sai da rayuwarsu da duka abu suke dangane ga kariya ga tasu fahimta ta addinin musulunci. Ya ce to tunda musulunci ya shahi kowa, da za a samu haɗa kan duk 'yan agaji na ƙungiyoyi su zama su a sojoji, 'yan sanda, SS, dakaru na shari'a musulunci. Sannan hukuma ta yadda ta yi ma'aikata tasu su kaɗai, su kuwa ɗauki nauyin kula da shari'a musulunci. Ya ce to da an yi maganin ƙalubalen da Farfesa ya kawo. Shi kenan aka batta nan cewa to ai bai haɗuwa a haɗa kan buzu da ba azbi ne. Ƙungiyoyin musulunci kusan kowa kullu hizbin ba da yin farihun, kowa gani ya kashi a daidai, dan uwa ne ba daidai yake ba, za ka ce zo su yi aiki guda tunda sun sha bamban suka gani. Shi kenan aka wuce wannan wurin. Sai da aka tashi sai ya yi Zubairu Abdullahi, muna cewa Zubairu Shari'a, ya yi tunani to ya za a haɗa kan 'yan agajin ƙungiyoyin musulunci ga baki ɗaya su wa addinin musulunci aiki. Ranar sai ya same ni gida, shi Zubairu, ya ce maganar da an kai wurin samina ta dame shi ƙwarai, amma kuma yana hangen da zan yadda ni Atiku Balarabe in yi jagoranci, shi ko zai iya haɗa mu da kan 'yan agajin addinin musulunci ga baki ɗaya. Lokacin yana karantawa jami'ar Ɗan Fodiyo, Arabic Department. Na ce mishi, "In dai kana ya haɗa su, ni kuma zan iya in jagoranci." Muka fara mitin da shi dai, to sai ya donga saduwa da kowace ƙungiya ta addinin musulunci, ya faɗa musu ga abun da ake da niyya, ga buƙatar da ake da ita, su ba mu dattijawa jagorori guda biyar mu zo mu gani in abun na yiwuwa. Aka samu mutum biyar biyar ga kowace ƙungiya ta addinin musulunci, musamman 'yan agajinsu. Muka zo nan zawiya, nan muka so mu haɗuwa ɗakina muna tattaunawa. To alhamdulillahi, Allah ya ba mu cewa muna iya haɗuwa ƙarƙashin wannan aya: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la yattakhidha." Muka tunani ko za mu yi haɗuwa kan ƙarƙashin wannan aya: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah," zuwa ƙarshen ta. Cewa mu haɗu mu ƙungiyoyi na matasa, 'yan agaji na kowace ƙungiya ta addinin musulunci, mu zo mu wa addinin Allah aiki. Shine aka ɗauko zancen Firimiya da Azikiwe. Azikiwe ya ce Firimiya mu manta da bambancin da ke tsakanin mu, haɗa kai mu yi Najeriya guda. Sardauna ya ce a'a, ba a manta da bambanci.
Sai dai kowa ya riƙe bambanci ne, mu mutunta ra'ayin juna. Mutunta, kowa ya riƙe ra'ayi ne, amma mu mutunta ra'ayin juna. Sai muka ce za mu zo inda muka haɗu mu duka, tunda dai Allah mu guda, annabin mu guda, alayhi salam, Qur'anin mu guda, ƙiblar mu guda, lalle inda muka haɗu, yanda muka sha bamban. To inda muka haɗu mu zo mu taimaki juna, mu wa addinin Allah aiki. Inda muka sha bamban, kowa ya riƙe inda yake da fahimta, amma dai ka mutunta fahimta da ra'ayin ɗan uwanka. Babu reni, babu wulakanci, babu mummunan zato. Sannan ƙarƙashin dukkan mu za mu yi aiki tsakaninmu da Allah da ikhlasi, saboda abu ne wanda yake mu mun san mun tarki rigima, mun sai da rayuwarmu ta iyalinmu, komai na iya faruwa. To ka aje a kashe mutum gaban zagohi yana aikin da ba na Allah ba. To muka ta haɗuwa kan haka, muka ta haɗuwa kan haka. Ina tuna Malam Umar Kano, Allah ya ji ƙan da ko da yaushe. Zuwa shi na farko da an ka lallasai, an ka ciyo kan ya zo ya gani. In abun na yiwa, a in bai yiwa ta hiya ta. Shi yana bin ra'ayin Izalar Jos ko? Da ya shigo ɗaki na akwai hotunan su Shehu Ibrahim da sauransu ko ina. Ya yi tsaye ce, "Mm, mm, mm, mm." Da ke dai an ka samu Malam Umar ya zauna. Amma ke yake ya zai zauna a ɗakin da su Shehu suke a ce za a yi magana addinin Musulunci da shi? Yana cikin kaihi ne. To dai zauna wannan zama ya ji Malam Umar bai ce ƙala ba. To daga baya, daga baya ya zama ya ma kowa sadaukar da rayuwa ta cikin mu tsakanin da Allah. Dan akwai wanda za a yi shari'ar Kebbi cikin dare kusa asuba Yarima ya ce a gaya ma kowa kan mu yi sahur Zamfara mu yi Kebbi. Da ya hito ya ji su aka sallama bai koma gida ba Malam Umaru. Kawai wuce ya mu wuce. Sannan kuma ashe na ajali ne yake. Mun te kafa reshen Gumi, aka yi haɗarin mota bakin garin Gumi, nan take ya rasu. Har Yarima ya ce ya gura ce shi ne ya mutu na aikin shari'a tun ba ta samu cikas ba. To muka dai zo muka haɗu, to ba yiwuwa ka aiki ga talaka ba da izinin hukuma ba. To muka zauna, to a za a yi. To sai na waya ga SSG lokacin Malam Halifa Attahiru Bello. Na ce mishi muna son a haɗa mu da gwamna, ya za mu yi? Kaji, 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 kaji. Ashe lokacin ana EXCO meeting, kuma an kawo daidai maganar shari'a. Cewa to ko an haɗa masu kula shari'a, to wa zai shugabancin su? Ana hangen cewa mai ɗariƙa ba zai iya jagorancin mai izala ba, mai izala bai jagorancin mai ɗariƙa, sannan ga wanda yake su 'yan ba ruwanmu. Ana daidai wannan sai ga shi SSG ya ɗauki wa na ga sai ce mai Yarima ƙila mun samu amsa. Ce ya ce Dr. Atiku ne ya waya, ya ce sun haɗu 'yan agaji na kowace ƙungiya suna so su ganka nan kai musu izini su yi monitoring na shari'a. Ya ce ce su taho. Mun ka taso gaba ɗaya mun ka zo. To nan dai wurin ne abin da kawai muka nemi tare don muka so ganin shi zai yadda mu gan shi kawai. Ba magana ko kwabo, ba magana komi. To muka zo muna ta aiki da wannan har aka ce to mu zo mu yi mubaya. To nan wanda yake ƙila shi zai yi unhwanin ku yanzu. Dan da muka za mu baya muka zo gidan rediyo wurin Ibrahim Mayanci, shi ɗan jarida da zai mana jagoranci wurin. Na ce to mu zo mu zauna mu san maganar da za mu. Cikin muka ce ga sharuɗa guda shidda za mu karanta ma Yarima su, in ya yadda za mu mashi mubaya, in guda bai yadda ba ya haƙuri, wallahi ba za mu mashi mubaya'a ba. To ana yi, ana yi, ce Ibrahim ya riƙe biro ya ce, kai yanzu malam kana gaya ma gwamna haka? Ya ce billahi la ilaha illa sai na gaya mishi inda ya ba mu dama. Sai mai da biro da ya haƙuri ya ce to anya ko zaman ga da mu za a shi na ruwanka. Ciki kaɗan daga ciki cewa Allah za mu mai aiki shari'a ba fati ba, ba wani mutum ba. Da haka ba ruwanmu da bambancin siyasa a wurin aikin shari'a ta Allah. In an yi ba a yadda ba, wallahi ba za mu wata siyasa aiki ba, Allah za mu yi aiki. Kullum dai sa'ad da aka samu da muka zo muka gaya mai na tunanin nan ma ta katanga muka wanda ila birnin Sin saboda gyanna ruhi muka tsallaka muka dira. Muka zo muka na karanta cewa ga abun da muke kan sharaɗi. Mutanen Madina da za su yi mubaya'a sai su haka wa manzon Allah sharaɗi, dan su so sai da rayuwarsu ne. Da haka mu ba za mu zo mu ci maka memba, za mu kawo sharaɗi, in baka yarda ba za mu tafi mu, ka yarda kuma ka same mu. Ya ce aka faɗi, aka faɗi. Babban nasarar da aka samu, su musulmi sun yarda da cewa alkhairi ne kuma addinin Allah aka wa aiki.
Babu wanda ka shakka cewa wai ba Allah aka yi nasara, sai Kiristoci sun ka taso, 'yan sanda suka taso cewa an ƙwace musu aiki, ya yi kowa sani. SS ma suka taso, sannan su 'yan siyasa ga cewa dan me ga wasu ba su hukuntuwa suna hukunta kowane mutum. Alƙalai sun ka taso, amma dai da aka dage saboda Allah, ana nan ana yi. Kuma shari'a, ko da aka shari'a ta yi sanyi, ni garan ba ta yi sanyi ba. Da abin da a shari'a lokacin an samu rikici ya faro daga ina anti-corruption, ya shahi dukkan shari'a commissions cewa ba za mu iya ɗora hannunmu ga judiciary ba. Mu ko muka ce sai mun ɗora hannunmu gare ta tunda an shayi. To ga lokacin aka zo suka ce kan mu koma kama ko sa baki ga ma'aikacin kotu in ya laihi. Aka samu wani kes tun daga mai unguwa har zuwa uban ƙasa, har zuwa kotu, har zuwa rijistara da ɗan sanda, duk sun yi laihi, sai wanda ba a rasa ba. Aka zo duk muka yi hukunci kansu, sai ɗan sanda ya zo, sai da ya zo ya kuma sai rijistara ya ce mishi da alƙalin shi, ai an ce kar su koma attending ɗin shari'a commissions ko guda. Muka rubuta ma su ma'aikatar shari'a shekara kusan guda muna jidali rubuci da su. Ƙarshe dai na iska shi gwamna ce mishi to ma'aikatar shari'a CJ ta ce constitution shi a supreme, da haka nan duk shari'a commission ba kan doka suke ba. Kuma gaskiya ga lokacin idan aka yi hukunci nan kotu mai aka kai shi nan Sokoto ma za a walwale shi ne balle Kaduna. To da za a yi Abuja yana matse kawai sai ɗauko waya, ni ban san ko da yake ba, ashe da kwamishinan shari'a yake. Ce ran Litinin ka zo ka kira Bakunu, sai a ce malam tafiyarka ku zo ƙarfe 10. Ko da muka zo an zo da kwamishinan shari'a da CJ, Abdulaziz ya bugi tebur ya ce ya rantse da Allah Ƙur'ani shi ya supreme. Duk wanda ya ce ya karya Ƙur'ani wallahi ba su yadda. Kuma inda constitution shi suka su karya shi in sun samu dama. Sai kwamishinan shari'a gaje ce mata da ke da magana ga abatta gwamna ya hushi. Ta ce duk wanda ta kama a kai shi kotu. Wannan dai shine abubuwan da ake faruwa yanzu, ci gaban zamani ne. In ana so shari'a ta ci gaba, wuraren ɓannan nan da su za a mai da hankali gare su. Hotel hotel, wurin shaye-shaye, sannan ita gwamnati ta raya wurin sana'ar matasa da an kai ta batu ne ya mutu. Sannan a ƙara ma ZACAS ƙarfi saboda ta taimaka wurin gyaruwar matasa na Zamfara State. Lokacin da an ka kafa ZACAS, ga taga suke ɗaya ana lacca mutum ce kaza uba gashi za a bashi mashin kaza ya tsaya sai ya gama sannan ya tafi aiki. Duk su wace amma malami tsaye gaban allo. Sannan sai da Hizba ta sa wasu aka ba su admission da sanin shi principal ɗin cewa ba karatu za su yi ba, suna monitoring ne na shari'a. Da ko yanzu a gode ma ZACAS kuma sannan a ba ta ƙarfi. Sannan Hizba a mayar mata da mutunci da fawa da take da shi. Sannan kuma lalle a ba su kayan aiki. Su kuma ma'aikatan Hizba dole a samu lokaci-lokaci ana yi musu training da workshop da seminars don su sa abin da ke nan. Kuma alhamdulillahi ko ba a ba su ba dai su yi haƙuri, tadhiya ce ake, sacrifice ne ake yi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ba mu ci gaban shari'a. Ba su ne ko akwai abin da ban ce ba.
Sa akramakallahu, ai jawabi ne shamili, Allah ya saka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.